Karama da wani saddabaru da rufa'ido da wani tsafa da wani aikin matsafa shine shi wanda yake mai karama za a samu cewa bawan Allah ne, mutumin ƙwarai, wanda yake tafiyar da rayuwarsa akan littafin Allah da sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Ya runguma Alqur'ani da sunna, yana yi bari na bari. Saboda haka in wani abu ya gudana a hannunsa na ban mamaki, to wannan yana fadawa ne cikin ɓangaren karama, saboda yanayinsa yana nuna haka. Allah ya sifanta waliyansa da cewa ala inna awliya Allahi la khawfun alaihim wa la hum yahzanun alladhina amanu wa kanu yattaqun. Allah ya sifanta su da cewa su ne waɗanda suka yi imani kuma suke kiyaye dokokin Allah. Saboda haka ashe kaga waliyin Allah shine mai imani mai kiyaye dokar Allah. Duk wanda zai yi imani ya kiyaye dokar Allah shine waliyin Allah. Gwargwadon imanin mutum da takawarsa, gwargwadon walittakarsa. Don haka waliyai hawa-hawa ne. Akwai waliyai waɗanda suke na ƙoli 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 can, su ne annabawan Allah da sun kai matsayin annabta, sun kai matsayin risala. Sai kuma waliyai waɗanda ba su kai su ba, su kuma waɗanda suke musamman waɗanda suke mabiyansu kamar sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, walittakar su ta fi ta kowa. Cikinsu kuma walittakar Abubakar ta fi ta sauran, walittakar Umar ce take biye masa, sai ta Usman, sai ta Ali. To gwargwadon yadda mutum yake da yawan imani da tsoron Allah a zuciyarsa, gwargwadon abin da zai samu na walittaka. Don haka duk wani mumini mai takawa yana da wani kaso na walittaka, sai dai ta walittakar wani tafi ta wani. In awliya'uhu illa almuttaqun, shi babu waɗanda suke waliyan Allah sai mutum. Shi kaga babu wani khatamul awliya da ake cewa ce ga wani shine cika bakin waliyai. In ka ce cika bakin waliyai kenan babu wani mai imani daga kansa, an rufe imani da tsoron Allah kenan, wanda kuma ba wanda zai yarda da wannan magana. Don aka ce an rufe imani da tsoron Allah, kaga shi an fidda shi kenan, baya cikin waɗanda za su samu aljanna kenan, dan cire su cikin sahun mu'minai masu tsoron Allah. Saboda haka khatamul awliya shine ƙarshen mu'mini mai tsoron Allah da zai mutu a bayan ƙasa, shine khatamul awliya. Inda zaka san wani mu'mini na ƙarshe wanda daga shi babu kuma sauran wani mu'mini a duniya, to wannan shine khatamul awliya. Wannan kuma ba wata daraja bace da wani matsayi, saboda ana ƙara gaba abubuwa suna ƙara rikirkicewa. Don haka shi khatamul awliya ba yana an ce mutum khatamul awliya ya fi kowa ba, da mu'minin ƙarshe da zai mutu shine khatamul awliya. Saboda haka wannan ita ce walittaka. Don haka ta inda ake gane karama shine a dubi yanayin wanda aka ga abin tattare da shi. Idan mutum ne mai tsoron Allah, mai kiyaye dokar Allah, aka ga wani abin mamaki ya gudana a hannunsa da bai saba wa Allah da manzansa ba, to wannan shi ake cewa karama. In kuma wani abu ne aka gani tare da wani fitsararre mai saba wa Allah da manzansa, mai keta dokar Allah da manzansa, mai yawan saban Allah, sai kuma aka gan shi yana yin wasu abubuwa masu ban mamaki, to da ba za ka kira ta karama ba, sai da kira ta istidraji, ko kuma a samu ma harkar tsafi ne, harkar tsafi ne, ko a samu harkar fa'ida ne, ko da za su yi amfani da aljanu da za su riƙa nuna musu mutane abubuwa waɗanda za su ɗaure musu kai. Akwai kuma waɗanda za su yi amfani da rufa'ido, abin ba haka yake ba, amma idan kai nuna maka haka, aje maka kwano ka gan shi cike da wake da shinkafa, to kuma alhalin ba haka ba ne, kawai wani rufa'ido aka yi maka, akwai daman kwanon yana nan, kai ne ban gan shi ba, aka janye mai ƙasar aka aje maka wannan. To duk wannan baya nuna karama kuma baya nuna walittaka. To.